Ku saurari abin da jaruma Fatima Hussaini ta faɗa, wato Maryam Labarina. Jaruma Fatima Hussain ta yi maganganu waɗanda sun ɗaure wa mutane kai kuma sun ba da matuƙar mamaki, wanda maganganun nata ya tada tarzoma matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman kafar sada zumunta ta TikTok. Jarumar dai ta buɗe baki ta yi wasu maganganu a yayin da suke gudanar da wani program ɗinsu wanda ya danganci ɓangaren zamantakewa da kuma abubuwan da suka shafi aure. Wannan jaruma Fatima Hussein an mata tambaya a wajen wanda ake tambayar ta me za ta iya cewa dangane da aure. Tabbas ta yi bayani sosai dangane da matsalar. A cikin maganganun nata har ta kai jarumar tana cewa ita sam ba za ta auri mutumin da zai sa ta wanke-wanke ba da kuma girki, domin wannan ba aikinta ba ne. Matuƙar in ka gaya mata ma kafin ku yi aure za ta yi wa'innan abubuwan, za ta iya fasa auren. Jaruma Zara Diamond, wato Zara Muhammad, ta yi matuƙar goyon bayan jaruma Fatima Hussein a kan wa'innan maganganun. Tabbas ta goyi bayanta sosai, wanda ita ma take nuna cewa tana kan wannan ra'ayi. Matuƙar za ta je gidan mijinta ta yi wani abu wanda ya danganci girki da wanke-wanke, ita ba za ta iya wannan auren ba. Daga ɓangare guda akwai jaruma Farida Abdullahi, wadda kuka fi sani da Karima Labarina. Duk da dai jaruma Farida Abdullahi ƙaramar yarinya ce a cikinsu, wannan jaruma dai bata ba da goyon baya akan hakan ba. Ta ce matuƙar za ta yi aure to za ta yi wa mijinta duk wannan abubuwan, domin ta san kyautatawa ce da kuma zamantakewar aure. Kuma ta ƙara da duk wani aiki da ya danganci gidanta, kama daga gyaran gado da sauran share-share, matuƙar tana da lafiya ba za ta bari mijinta ya ko guda ɗaya ba. Wannan magana da Farida Abdullahi ta faɗa ta sa sun ɗago sun kalle ta har suke mata take da "sannu 'yar soyayya". Kuma dai jaruma Fatima Hussaini, ma'ana dai Maryam Labarina, ta ci gaba da nuna cewa ita sam ba ma za ta iya auren mutumin da ya zama talaka ba ne. Dalili kuwa ta saba cin pizza da shawarma a gidansu, to akan me za ta aure shi ta koma gidansa ta dinga cin tuwo, tuwon ma na dawa? Amma dai wannan shine kaɗan daga cikin tattaunawar da jaruman suka yi a junansu. Shi aure ibada ne, kuma ibadar ma mai ƙarfi, wanda karatu ya tabbatar da cewa aure ɗaya daga cikin sunnoni ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce wadda take da ƙarfi matuƙa daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka datar da mu da mataye na gari irin waɗanda ake faɗa a cikin karatuttuka, sannan kuma ka shirye mu baki ɗaya. Jama'a, ya kamata ku ba da shawarwari masu kyau ga waɗannan jaruman. Yanzun nan mun sauke odar abaya, jallabiya ta maza da ma dai sauransu. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya mana magana ta kan wannan lambar da take kan sikirin ɗinku. Kuma sannan za ku ji daɗin harka da mu, musamman masu sari da suke siyarwa a shagunansu. Kuma muna iya tura kayan mutum a ko'ina yake a faɗin duniya. Kuma kwastomanmu shi ne farin cikinmu, za ku ji daɗin harka da mu matuƙa.